Muna magana ne akan Pi. Don haka wannan bidiyo shine na biyu akan Pi magana da nake yi. In baka ga na farko ba, ka shiga cikin bidiyoyi na. In kuma baka ga wannan bidiyon a cikin TikTok bane, to sai ka duba yadda zaka dai kana iya kai searching ga Hausa Family a TikTok, insha Allah zaka sami wannan tun hayar bayanin farko. Don haka zan dora abin da na ba su shawara, na ce to abin da ya dacewa, wato su yi ƙoƙari su samu wani sashi na abin da suka ganin babu wahala a wurin su, sai su fisuwa, sai ya zamto za su iya bari shi. Kamar yadda ce ₦1,000 abin nan takalmi da suka kai darajar 20,000, in shadda ce kila haka da ita komi ka hidda kwatankwacin ko ta 50,000, misali ne wannan ga wanda ya ji zai iya yi. To sai ka sai suwa, amma kada ka kuskura ka sai suwa gaba ɗaya. In ba haka ba, wanda ya ji labari zai zo ya bada Pi ɗinsa gaba ɗaya ya kwashi. To in ya kwashi kuma an samu matsala har yanzu, dan abin da ake so a cimma har yanzu ba a cin masa ba. Dan me? Saboda zai to ya saya gaba ɗaya ya basuwa, kana sai san mai ba amfani zai da ita ba, zai ɗauke ta ne ya tafi ya kai ya sai suwa. Kaga kenan har yanzu matsalar da ake son kada a samu an riga an samu. Abin da zaka shine ka sai sa Pi ɗin, ka sai da wannan hajar taka da wani ɓangare na Pi. Sannan wanda duk ya saya yau ba zai dawo ba, sai dai a samu wani na biyu. Abin da ake so a yaɗa abin. Yanzu idan wani ya zo yau, misali a ce ni na zo shagonka na sayi takalmi, sai ka ba na bada Pi ka bani takalmi, to kamata yayi yanzu ba zan kuma dawowa ba yanzu, tunda abin farko ne, kada in kuma dawowa wannan wurin. Kuma ko na tura wani, ka kiyaye wane ne zai taho, saboda ƙoƙarin a yaɗa abin. Idan yanzu wanda ya taho ya sayi takalmin ka yau ya bada Pi aka bashi, wani ya zo ya ji labari ya saya, to nan da nan za ka kowa yana ƙoƙari daga nan, ko har wanda ma bai fara mining ba za ka ga ya fara. Dan akwai wanda duk ɗumin nan da muke yi ba zai taɓa mining ba sai ya ga an fara karɓar sa, sai ya ga an fara karɓar sa, sannan shi ma zai fara mining, sannan shi karɓa. To in ko har haka ta faru, wallahi ƴan uwa, insha Allahu, kamar yadda na sha faɗi, talauci zai ƙara samun raguwa ƙwarai. Har duniya ta naɗe ba za a rasa talauci ba, haka Allah ya tsara ta. Amma dai talauci zai rage ƙwarai matuƙa. Kuma kamar yadda ni sha faɗi, akwai bayanai na nasi da suka yi ishara cewa za a kai lokacin da Allah zai rage ma al'umma talauci, kowa zai wadata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, malamai sun sha faɗa mana a hadisai, muna gani muna karantawa. Dan haka wannan lokacin zai zo, ban sani ba wannan lokacin ne ko kuma a'a ba yanzu na ba, Allah shine mafi sani. Dan haka idan muka yi haka, to zai zama system ɗin ya amma magana da ake yi wai za ta fashe, za ta fashe, da wani ɗumi da surutu da ake yi, gaskiya ba ɗumi ne da ya kamata a ce mai hankali ya mai da hankalinsa a kai ba. Tun farko waɗanda suke cewa za ta fashe nan, laifinsu ne. Sun zo suna ta za ta fashe, za ta fashe, suna tayar da mutane hankali. Ku yi musu magana ta tsakani da Allah mana. Wani lokacin kuma sai a hankali, dan wani in ba a ce mai za ta fashe ba, ba zai yi ba. Wani aka ce mai kawai a yi mining abin nan ya zama kuɗi, wala ba za shi yi ba, ba zai yi ba. Dan haka su ma suna da nasu hikima gaskiya haka da suka yi. Dan